Kuma muna kira masu wanda suna da kungiyansu, 'yan fim da wasan kwaikwayo da sauransu, su sani su 'ya'yan musulmi ne, shine farko, iyayensu musulmi ne. Kuma dokan Najeriya ba kowa dama ya abin da ya gani dama, da shi suke dogara. Amma su sani abin da suke yanzu ko 'ya'yan arna ba sa yi, 'yan fina-finan nan da mazajensu da matansu sun ba sa ce da su su bari ba, saboda suna da harshe na 'yanci da zagi. Amma ko kasan kudu Nyamurai, abin da 'yan mata da maza suke yi arewa yanzu ba sa yi. Su ne za su fita sirara su faɗa abin da ransu yake so da sunan fina-finai, su faɗa kalmomi wanda kare ba zai ci ba. Ba fina-finai suke yi ba, sabage karuwanci ne, su nuna su lalace al'umma. Shi na gabansu yanzu 80%. Yadda ake saduwa da mace shi na gabansu yanzu. Ka ga yarinya tsaye an yi hoto yadda ake saduwa, ina tana ihu, shi ake yadawa yanzu. Ya shiga gidaje, a ta mata wuri wayoyin abin da ake duba da fasikai mazaje. Waɗannan 'yan fina-finan yadda ka san akuya a titi aikinsu kenan. Ba zance cewa fina-finan da za su yi cewa na fim ana yi ne cewa kasan arewa suna karrama, ba za a samu kasan da za a je mutum ya fito da abinci a waje ana ci, ana karrama mutunci a juna, ana karrama juna da mutunci, ana riƙe addini, ana haddace Kur'ani. Ba wannan shi na gabansu ba. Shi yanda akuya yake a titi shine sha'aninsu. Kuma wannan abin da suke sun fara cin nasara. Waɗannan fina-finan a gida yake an tsorata da mata cewa wanda bai iya saduwa da wanda bai iya kwanciya da mijinta ba za a saki. Saboda ka wannan wayan, wannan fina-finan ake yanzu. Su ringa wasu fayin da za a sadu da rawa na iskanci da ƙwaya. In kana ji wasu ashar da ya fito bakinsu, ba za ka san bani Adam ba ne, zagi kuma ga ƙwaya. Shin 'yan fina-finan ba su da shugabanni? Shin su ba 'ya'yan musulmi ba ne? Shin suna suman ba za su mutu ba ne? Shin suna gan sun gagari kowa ne? Ba su gagari Allah ba. Billahi lazim, Allah ya damka su za su yi bayani. Wannan iskanci an yi shi a ƙasar Misra. Iskanci waɗannan an yi shi a India. Amma yanzu duniya ci gaba ke yi, ba wannan 'yan akuyan ba ne. Kun lalace fuskokinku, kun lalace shaninku. Maimako ku fita da halaye na gari da iyaye suka yi na kasa Hausa da na musulunci, ku gina al'umma a can, shi ba shi a gabanku ba. Kullum shi ana kira su jaruma. Jaruma kan ƙwaya, jaruma kan karuwanci, jaruma kan sirara, jaruma kin Allah da manzansa, jaruma faskanci, in akuya cici. Baki ɗaya 80 bisa ɗari fina-finansu shine sirara. Ka ga mamaki ma ke wai ana wasu ba suna da kyau. Wajen da ake ambaci mace, ku je Larabawa da mutanen halitta, wannan ko wanke-wanke ma ba za ku yi ba gunsu. Kun lalace gangan jikinku, kuna iskanci iri-iri. Har kuna da harshe ku yi magana kan cewa wai kuna fina-finai. Amma ku shiru ne don fina-finai ana sanan za ku yi abun kirki. Za ku fito da arewa halayen da ake da shi. Za ku fito da arewa yanda ake haddace Kur'ani, yanda ake son addini, yanda ake karrama baki, yanda ake zaman lafiya, yanda Ibn Fodiyo abubuwan da aka yi na addini, amma ba shi na gaban ku ba.
Ka gan wata tana iskanci yadda ta gan dama, kuma shi ka gan in ka gan wanda suke binta, ko limam haram ba binta haka. Mabiyan da take da shi ko imam harami babu. Fasika kawai amana yayinta tana neman suna. To jahannam ya ishe ku. Muna kiran dai suna da ƙungiya, to su koma baya su tattauna su yi tuba. Shi ne mafi alheri a gare su. Amma fasikanci an yi shi. Ku duba can ƙasashen Larabawa da yadda ake rawa sirara, yaran mata sun samu aure ne. Yanzu ka je ƙasashen Larabawa, mace za ta tashi har ta mutu ba wanda ya je na neman ya aure ta. Suna na yanzu. Indiyan da da kuke yi, ina suke? Duniya ta canja. Ku zama masu ilimi, ku zama masu basira, ku zama masu tausaya ma iyayenku, ku gina al'ummanku, ku gina kanninku a bisa neman ilimi. Ina ma ku yi fina-finai abin da ya shafi na fararen ilimi da tsayewa kafafuwa. Suna yi, wani talabijin kuma yana yi, wani talabijin kuma yana zuga mata aure. Ba lalle shi an yi aiki ba, ba sai an yi aure ba. Mace za ta iya tsayawa haka ta nemi arziki in ta kama kanta. A'a, ko annabawa Allah ya sa masu gariza, abin da ake kira shahawa, annabawa Allah ya sa masu shahawa, halitta Allah ne. Ya mace za ta ci ta yi aiki ta sha iya conditioner kuma ce ta kama kanta? Malaika ce? Iskanci ne, maganganu na kin Allah. To alama fashhadu, mu mun gaya maku, in kun ki, in kuna da fagirci da zagi da cin mutunci, ranan da mala'ika ya kama ku ba za ku yi ba. Muna kira masu hankali a cikinsu su hadu maza da matansu su gyara tafiyansu. Amma yanda suke so su sun kura kwaci. Kuma kaga 'ya'yan talakawa ne mafi yawansu. Irin 'yan aure barkatai nan shi ake yi. ‘Ya'ya mai gadi, ‘ya'ya mai kaza, ‘ya'ya mai kaza sun zama mutane. Ce sai su na iskanci. Allah kiyaye. Sakon kenan. Eh, saƙon kenan. In za su yi aiki da shi su yi. Allah Ubangiji sa mu dace.
Amin.
Mun kira shugabanni kuma arewa da malamai a sa ido a ga an gyara wannan tafiya. Mutum ba zai gane haɗarin ba, shana maka tambayoyi. Shana maka tambayoyi, ka ringa ji abubuwan da yake faruwa. Musamman abin da ake yi wani talabijin na arewa. So a rushe mu kwata-kwata. Irin wannan arewan an kai shi kasan Iraq da aka gama yaki, ana kira Hur. Ba su ci nasara ba, Laraba suna da sayewa. An kawo shi ana doki mata ake rushe tarbiya. Ba damu ba. Yanzu ba mu da wani shi shawa. Shawa mai yana da iyaka ne. Shawa yana da lokacinsa ne. Shawa yana da zamaninsa ne. Shin zaman mu a kasan da muke ciki, ba za ku yi fina-finai yadda mutum zai dogara da kai ba? Ba za ku yi fina-finai yadda za a nemo rahama iyayen da suke kwance kaburi ba? Ba za ku yi fina-finai yadda za a ci gaba da jami'o'in mu su rayu? She fina-finai saduwa, she iskanci, she tsirara, she ƙwaya, she tura shar, gaga suna zagi, za ka yi mamaki. Ana na wai su jarumai ne waɗannan. Allahumma fashhad. Allah ka kare mu da wannan sharrin abin da waɗannan bayan Allah suke a ban kasa. Ga ƙarshen zamani da waɗannan tarkacin Allah zai tashin kiyama. Ba za su iya ce Allah Allah ba, saboda zuciyarsa a mace yake. Ka gan kamar mutum daga gaske na addini ke yi, amma kumfo ne. Da komai ta tare da su. Ku mu mata kuma lokaci ya yi, ku tosaya ma kanku, ku fita ku ringa kare addininku. Irin su Ummu Sulaim, Ummu Aiman, addinin suka kare. Sa manzo Allah ya gyausu a cika ina masa addu'a. Amma mace ta mai da kanta kawai mace ce, bal mace ka ga mace wannan wayoyin an sorta da ita, Ita ba ta iya kwanciya da mijinta ba, shi mata doko tana ji yadda ake koya mata. Kowa ya zama dan akuya. Oh, malaria kama ta, zaka manta da shawa ma da ake. Malaria kawai na Najeriya, soro ɗaya. Wani rayuwa ne jama'a? Rayuwar dabbobi kawai. Ku duba kudu, haka ake yi ne. Kudu su ma suna iskanci, amma namu lamba one ne yanzu. Wai jarumai, wai jaruma da neman suna da abubuwa. Wata ta yi mangar shi ga ana binta fiye da imam haramin masallanta. Saboda iskanci muna yuyuyu, muna da yawa ma ba abin kirkin da ake dasawa. Eh, waɗannan shi ne mutane za a ringa kalla. To, Allah ya gani, mu kiyaye Allah, mu ma kanmu. Kaga hadisi yana nuna cewa za a ga mutum a ce unguwa kaza mutum kirki ne, unguwa kaza mutum ne tsayayye, amma ba shi da imani. Liga ne kawai kumfo. Yanzu kai maka ringa aunawa, shin abin da kake faɗa da abin da kake ko kai malamin daidai ne? Soye-soyen zuciya yana da yawa yanzu. Ka ga mutum ya kafa ya ce shi malami ne, kuma ba abin da yake ginawa shi son zuciyarsa. Da kage da zagi da cin mutunci mutane, wannan shi na jininsa. Sa su Allah bai sani ba ne. Manzo Allah addu'a mai yake yi cewa Allah ka shirya da mu abin da muka yi saɓani ma kai. Kan daidai yake, amma tsoro Allah yake sa kar mai kauce hanya. Amma yanzu kowa faɗa kalma yadda ya gani dama da abin da ya gani dama, baya kalli cewa abin da nake faɗa Allah zai tambaye ni. Abin da nake yi Allah zai tambaye ni. Shin abin da nake yi daidai ne nake? Ya sa mu dace. Allah ya mana kariya. Bismillah malam.
Babu jawaz.